Ma'aikaciyar gwamnati, littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati, littafi na 10, yayin da littafi na 9 muka dakata daidai inda kwantar da ita yayi a hankali. Sokin yayi mata sosai ya sa ta jike, dama ga abubuwa da take sha na gyara. Raɗa mata yi a kunne, "Ki haƙuri wifi, ba zan iya jiran ki ba." Kuka take ce da shi za ta gudu, amma ina, ya riga da ya makale ta ta ko ina. Dama ya san hakan za ta yi masa, bai son ya mata dole, ya fi so sai da yardanta, amma Ikilas ba ta san kara ba, sai da ta dinga tsokanarsa tana guduwa. Haƙuri kawai yake, amma ya ga ta ƙi ganewa. Ikilas ta ga ba sarki sai Allah, ta san dole ne. "Dan Allah ka bari to sai dare ko kaga ko sallah raka biyu ba mu ba fa, ba zan iya haƙura ba," cewar Umar. Ya furta kamar zai kuka. "Na gaji da haƙuri wallahi, zan cutu ne. Ke ko tausayi na ba kya yi ko ba kya so na ne?" A gurin muka dakata. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu iya wucewa kai tsaye. To, wai an ce in kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗe. Lallai kan in dai za a ci gaba da kwana ɗaki ɗaya kuma gado ɗaya, to ba sai na cika ku da surutu ba dai, mu wuce kawai kawai. Tana shishsheka ta ce, "Ina son ka mana, tsoro nake ji wai da zafi, kuma ni yarinya ce." "Is okay, to ki nutsu ki ji, idan mutum bai yi a hankali ba ne ake jin zafi, amma ni kin ga ina son ki sosai kuma ina tausayin ki, dole zan miki a hankali. Gashi ni dan gatan ki ne fa, komai kina min abin da nake so shi kike min ko? Wannan ma da a ce kin san yadda ake jin daɗin sa da tuni kin yarda, amma yadda kike ji da ni haka kike shagwaba ni, a ce kin kasa sakar mun samu mun samu jin daɗi tare." Daɗi Ikilas ta ji, Umar ɗinta ya yabe ta, gaskiya dole ta bashi wannan ma ko dan ta birge shi, gashi ya ce ana jin daɗi. Tunowa ta yi da maganar su da miliyolo a ranta ta ce, "Shegu, ashe daɗi ne da shi suka ce da zafi. Ashe ina kallon wata da wayo da wayo, a sai a riga ne. Tab tab, ku fa ji mu da masoyan mu, a sai dama duk wannan wayon nata gaba ɗaya bata da wayo. Ai barin gaya muku, wallahi duk wacce bata wuce ba ni in gani ba, to wallahi bata wuce a mata wayo ba." Ikilas ta gama yadda da tsarin Umar da ya mata, hawayenta ta goge tas, ta kalli Umar da still wasa yake da dukiyar fulaninta. "Yanzu honi duk abin da ake ji a romance ɗin nan haka za a ji in aka yi wannan ma?" Umar ya ce, "Kai kai kai, carcar kwai kwai, ai wannan ma ya ninka dubu dubu ko sau miliyan ma kai." Dariya Ikilas ta yi ta ce, "Allah ya Umar." Da sauri ya gida mata kai sosai ma. Kunya ce ta kama Ikilas, sai murmushi take tana shagwaba, har wani kukan shagwaba take tana dan bige kirjinsa. "Allah ga ba ka faɗa min batun da wuri dama, to ka cuce ni wallahi, da tun wuri ka gaya mini ai da na yadda, ai da tuni an wuce wajen ma." Dariya Umar yayi sosai yana jin shirmen Ikilas. "Honi, na'am," Umar ya amsa yana jagwalgwala Ikilas. Shi yasa ashe kowace in tana yin abun nan sai a ji ta tayi lub, ba ka gani ba ko duk wuyar haihuwa, amma ba za ka ji sun yi ko a'a ko ba. Umar ya ce, "Ai manta suke saboda irin wannan daɗin, shi yasa nake son ke ma ki ji daɗin kullum da kanki zaki dinga nema ma. Baki ga har ta tsane ki ba?" Ikilas ta ce, "Ai ba ta ƙauna ta sam, ai duk akan wannan ne," cewar Umar. Langubewa Ikilas sai ta ƙara yi tana jin zancen Umar. "Na shirya kawai ya Umar, amma mu yi nafilar kaji." Daɗi Umar ya ji ya gama tsara Ikilas ta yarda. A daddafi Umar ya yi sallah shi da Ikilas da addu'o'i suka yi. Ikilas a ranta ta ce, tunda da daɗi na daina kunya da tsoro. Basirarta ta tuno wa Umar fagen romance. Ta gama rikirkitar da Umar, ya haukace mata, abubuwa take masa na fitar hankali masu wuyar faɗi. Masu saurare ku yi haƙuri, ba faɗa zan yi ba, kunyan ku nake ji, wallahi kunyan ku nake ji. Shi ma haka lokacin da ya buɗe cinyoyinta za ta wani salon ta ta. To in kin gama dariyan ni ma na natsu sai a je ko. Lokacin da ya buɗe cinyoyinta za ta wani salon zai mata haka ta zata, ƙara gyarawa ta hadda wani gyaggyarawa, wani bala'in raɗaɗin zafi ta ji zir tun daga kanta har ƙafafuwanta, duhu duhu ta fara gani. Nan take ta dinga tsandara ihu da kururuwan kuka, "Wayyo Allah, wayyo Allah." Gashi ya gama riƙe ta gamgam yadda ma ba za ta iya kwacewa ba. Ai aiki yake mata kawai ya faɗa headquarter. Tun da ta cije ɗinta sai da ta fasa shi ba tare da ta ma sani ba saboda masifar da take ji a ƙasanta.
Kuka take kamar ana yankanta, tana kiran, "Ummi, zai kashe ni, wallahi mugu ne, ka yaudare ni, ba zan yafe ba, na shiga uku, ka ƙyale ni haka, wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah, zai kashe ni, mugu ne, wayyo Allah, wayyo Allah." Amma ina, Umar har ƙasarsa yake jin wani irin daɗi da sambatin daɗi. Bakinsa ya haɗe wuri ɗaya da nata. Abin na Umar na ga ba tausayi, kawai ficewa na domin kawai jiran kawai na ji halin da Ikilas take ciki, domin gaskiya ba zan iya kallo ba, saboda Umar ya toshe mata baki da na sai dai ka ji haka kawai zaka ji take yi. So take ta yi kuka, amma fa babu baki, sai su kawai. Hakan ƙara tunzura Umar ke yi, domin yana tunanin wani daɗi take ji. Tab! Tun da ya fara sai da ya sauke abin da ya daɗe yana damunsa kaka. Tun ƙarfe 7:30 yake abu har ƙarfe 11. Shi ji yake ma kamar ya ƙara yi idan ta huta, saboda yanayin da ya ji shi ciki. A ransa yana jin haushin kansa da har ya ƙyale Ikilas sai 3 days gidansa bai sha zumarsa ba. Dama haka take, tab, lallai yanzu ya san ya auri mace. Dama haka take, lallai yanzu ya san ya auri mace gaskiya. To sai yanzu yake wa Sultan da Raj Allah ya isa da basu faɗa masa cewar Ikilas matarsa bace tun da wuri. Ikilas tsoron Umar ne ya kama ta matuƙa, matsowa yayi wajenta da niyyar ba ta haƙuri. Karkar jikinta ya fara rawa kamar mazari. "Dan Allah ka bari, wayyo ni, mutuwata ta zo, wayyo Allah." Hannunsa ya kai zai ɗaura saman kanta. Ihu ta kwala tana gunjin kuka, wanda ya sanadiyar tashin Sahar daga baccin safen da take yi. Ai kuwa tana tashi a bacci, ita kuma ɓangaren da rarrafe Ikilas ta sauka ƙasa, da rarrafenta ta bar ɗakin a gigice, ta buɗe ƙofar falon ta, wai Umar take gudu yau. Da rarrafe fa tamkar wata ƙaraman yarinya. Ya zata ɗayan room ɗin za ta shiga, ashe gaba ɗaya ta ruɗe man falon gidan ta nufa. Shi ko Umar ganin tana tsoronsa sai ya ƙyale ta, ya ce bari ya yi wanka first, sai ya je ya lallashi Ikilas ɗin. Cike da nishaɗi mara misaltuwa ya fara wanka. Ikilas karo ta ci da Sahar, dariyar mugunta sa ta yi. Wayar wuta ta fisgo a jikin TV, ta tsorata, tsorata Ikilas ta yi, gashi ba za ta iya tashi ba bare ta ceci kanta ita Ikilas ɗin. Kafa sa ta sa ta hankaɗa ta baya, ta faɗi kwance wanwar, daga ita sai yar fingililiyar rigarta. Ihu ma Ikilas ta kasa yi, nan sa ta dinga tsola wa Ikilas wayar nan tana taka cikinta da kafa. Sara ta gane yau ne first day ɗin Ikilas. Bayan ta gama zane Ikilas, sai wa jikinta ruɗu-ruɗu, gashi bulalan wuta. Kafa ta sa ta mirza saitin gaban Sahar. Ai Ikilas sai da ta suma ya fi sau uku tana farfadowa. Da gudu sa ta ɗauko almakashi za ta fara aske gashin Ikilas kenan Umar ya buɗe ƙofa, daga shi sai wandon shaddar da ya sa. Ya duba ko ina sashen Ikilas bai ganta ba, shine ya buɗe ƙofar da sauri yana son ya lallaso kayarsa. Ai da gudu sa ta jefar da almakashin da wayar TV, ta zura da gudu ta karkame faɗinta da kwaɗo. Umar ya miƙe zai bi ta, ganin yadda ta kumbura wa Ikilas jiki da shatin bulala. Riko hannunsa Ikilas sai ta masa alama ya sunkuyo da kansa. Kunnen sai kara a saitin bakinta. "Kar ka yi mata komai, kar ma ka yi mata maganar abun da ta min. Haba wifi, jifa yadda ta muke, yau za ta bar gidan nan, wallahi ba za ta tafi a banza ba, sai na rama idan Allah ya sa na warke." Murmushi yayi, ya gano mai Ikilas ke nufi. "In dai kana so na, ka ji daɗin zamana kuma ka ji daɗin zumata da na baka ɗazu, to ka ƙyale min Sahar har na warke. Idan ta rama, har na warke na rama kuma ka sake ta, idan na rama kuma ka sake ta, har na warke na rama, idan na rama kuma ka sake ta, wallahi ne tafiya ta wajen Ummi." Kuka ta barke da shi irin azabar da take ji. Umar ya ce, "Your wish is my command. Gwamnati na, abinda kika ce shi za a yi." Ya sure ta sai can ɗakin wanka ɗin nan. Wancan ɗakin wankan ba naki ba fa, nasu. Kina wani juya kina kallo, ba naki ba, nasu. A haka suka shiga ɗakin wanka, wato toilet. Tana kuka yana mata wanka, a haka ya gasa ta sosai, sai sannu yake mata. Fitowa ya yi ta yi wankan tsarki da kanta da sauransu. Bedsheet kuwa blue ɗin Ikilas ya gama ɓata shi gaba ɗaya, cirewa Umar ya yi har katifar sai dai ɗan shafo ta. Liquid soap ya sa wa katifar wurin da ya ɓaci, ya sa ɗan ruwa kaɗan.
Da tawul ƙarami ya dirje wajen ta tas. Hand dry ya ɗauka ya busar da wajen, sannan ya shimfiɗa wani bedsheet ɗin a washing machine, ya wanke bedsheet ɗin, ya baza shi room ɗin, ya gyara ƙamshi. Tashi kawai ke yi. Ikilas na riƙe bango, tana ta riƙe bango, tana ta bi bango ta fito, hawaye wani na bin wani, idon ta yayi jajir, ya kumbura saboda tsabagen azaban wahala. Da sauri Umar ya ƙaraso gare ta zai riƙe ta, tana kuka ta ce, Ni ba na son ka, ka daina kula ni, so kake na mutu ko? Ka ƙyale ni na mutu kawai ma." Sai sabon kuka kuma ta fara yi. Umar ya rasa yadda zai yi lallashe Ikilas, kusa da ita ya zauna bakin gadon. Zai fara magana ta ce, "Ni ka ƙyale ni, dama abin da ake yi a auren kenan. Ni kam Ummi ta cuce ni, an ba wa shugaban mugaye na Najeriya ne." Dariya Umar ke yi a ransa, haba gwamnati na, daɗi fa muke ji ne ma. Hannunsa ɗaya ya ɗaura a bisa cinyarta, ɗaukewa ta ta jefar da ƙarfi. "I'm sorry, I'm so sorry. Aikin huta, yanzu an buɗe hanyar, next time ke ce daga garaɓasar." Da sauri ta ce, "Allah kiyaye, so nake ma ki warke na kunna mana kiɗa ki mai rawar nan taki ko?" Harara ta ɓalla masa tana ci gaba da kukanta. Da ƙyar ya lallashe ta ya ce, "Shafa shafa shafa mai ki mana kwalliya ko?" Kuka ne ya taho mata ta ce, "Ni yanzu ba duniya ba ce a gabana, ka daina takura min kuma ka kira min ummita da sauri da Suhailata. Allah sarki yan uwana, shikenan kun kawo ni inda za a halaka ni." Sultan Umar ya kira a waya, yana ɗagawa ya ce, "Kai munafuki, wallahi duk sai na muku rashin mutunci. Yadda a ce kun san Ikilas matata ce amma kuka ki faɗa min tun da wuri." Dariya Sultan yake sosai, "Kai kuma sai yanzu ka jawo shin malam magani zaka kawo ma Ikilas, ba ta jin daɗi." Nan ya labarta wa Sultan yadda sa ta yi wa Ikilas. Daga nan ya ce kuma dama fa ba ta da lafiya. Sultan sai dariya yake yi. A lalle mutumin ashe angon cewa kai dole ka jawo shinmu. Gaskiya firin baka da haƙuri, yarinya ce fa. To malam, ina ruwanka? In zaka kamin ka zo ko na kira wani. Allah wuci zuciyarka, gani nan zuwa. Ikilas zai kukanta take yi a hankali tana goge ido. Umar sai aikin lallaba ta yake yana ba ta haƙuri. Kukanta ta ƙara wa ƙarfi, ga abun kuka, ga abun da aka yi mata, amma kuma ga abun da matar yanzu ka je ka ƙara faɗa wa friend ɗinka sai sun san me ya faru kenan ko? Gashi an min wannan kuma sannan matar ka mata min, sannan yanzu ka zo kana kai gulmata wurin friends ɗinka ko? Sorry baby, magani zai kawo. Kin san kuma dole ya san matsalar ki tunda shi aikin shi ne ko? Kicin ya shiga ya haɗo mata ti da dambun naman da ta soya jiya. Da ƙyar ta yadda ta ci, tana gamawa Sultan ya kawo magani a compound suka haɗu ya karɓa. Wata riga ya bata ta sa mara nauyi, kana ya bata magani ta sha, ya shafa mata a shaitin bulalar da ta sha wurin sar tare da kwantar da ita. Kallon Umar ta yi tare da turo baki ta ce, "Kira min Ummi a waya." "To zan kira ta, amma sai kin daina kuka." Hawayenta ta goge da ɗayan hannunta ta ce, "To na daina." Ummi ya kira, bugu ɗaya ta ɗauka. A ladabce suka gaisa da Umar, ya ce, "Ikilas ke son magana da ke." Miƙa mata wayar yayi cike da rauni ta ce, "Ummi, ina kwana?" Gaisawa suka yi. Ummi ta ce, "Ya naki jikin? Ya na ji ki haka? Lafiya kuwa?" Kuka da ya taho mata ta haɗe ta ce, "Lafiya Ummi, kaina ke ɗan ciwo, gobe ki ko jibi zan zo." "Wani irin zaki zo daga aure? Wallahi kar na so maganin kafar ki gidanmu. Duk iskancin da kika dinga yi a gidan nan, a bar mijinki daga kai waye waye, amma yanzu ki ce wai daga kai ki zaki zo yawo, wallahi baki isa ba. Ku je ku ji daɗin ku, Ikilas ke da Umar ɗinki, babu wacce za ta zo gidan nan." A sanye ta ce, "Dan Allah Ummi, to ki turo min da su Suhaila kin ji? Babu ɗaya da zan miki. Ki fito, ki fita ido na, wallahi na faɗa miki. Tunda muka dawo gidan su Umar kina kula su Suhaila ne? Ke ga mai miji ko? To yanzu kuma zaki wani cewa a turo miki su, to ba za su zo ba, na faɗa miki." Datsewar Ummi ta yi a ranta tana yar cin uwa, ta ji jiki. Wa ya faɗa mata? Ai dama an gaya mata. Kuka za ta yi, Umar ya girgiza mata kai, "No, karki kuka." Sai da ta saki kukanta. Gajiya Umar ya tamke fuska, "Ko kin min shiru, ko ki min shiru Ikilas, ko na ƙara yin second round." Kafin ya rufe baki ta yi shiru tana zara idanuwa tamkar wacce ta ma sarki ƙarya. Jinyar ta Umar ya dinga yi har ta yi 3 days ta warke sosai, har shatin dukan da Sara ya fara bajewa.
Kula da ita Umar yake kamar kwai, babu inda yake fita tun da aka yi bikin su. Sau ɗaya ya je wajen su mama sai waya. Ikilas kullum sai ta yi waya da Ummi tana roƙo a kawo mata su Sulaim. Amma Ummi ta ƙi yadda, da ƙyar mama ta ce Abdallah za a kawo su yau su yi mata yini. Tun Ikilas ta sha wahala hannun Umar, tsoronsa take ji, ko bed ɗinsa sai yi mata jan ido take hawa. Yanzu ba ta shige, bata shiga, bata cika mamman ne masa ba, sai dai shi da ya zame mata Maniru, Maniru sunan wani, to wato Manni dai yana mammanne mata shi. Ko yaushe yana jikinta, ko kicin za ta je, ko bedroom, ko ina, kai duk inda kuka sani dai tana zuwa, to wallahi yana binta. Sha'awar ta ce ke damunsa, kullum da ita yake kwana yake tashi, kamar ƙaro ta ake kullum. Gashi ko romansin Ikilas ba ta barin sa su yi, domin yanzu tsoronsa take ji tamkar da ya kai hannu za ta fashe masa da kuka. Da ƙyar ma za ta yadda ta kwana ɗakin da yake. Idan kiran ta yi ko wani abun zai karɓa, daga nesa take miƙa masa, ba ta yadda su haɗa fiska ko kuma su mannu. Ko ta dinga lallaɓawa kamar ɓarauniya tana sanda, don ba ta son ya wabce ta ya kama. Shi yasa gaba ɗaya Umar ya shiga damuwa matuƙa, baya jin daɗi kwata-kwata, sai da yayi da na sani ma bai kusanci Ikilas ba saboda sha'awarsa ta ƙaru, gashi gudunsa take yi. Sahar kuwa baƙin ciki yake, kun san yadda take bin maza ya ninka na da, so yake ya rabu da ita kar wani laifin ya shafe shi, amma ya yi wa Ikilas alkawarin ƙyale mata ita kafin ya cika mata aiki. Yau Ikilas murna take su Abdallah za su zo da sassafe. Ta tashi Umar na bacci ta zame ta hau ai ta tashi ne Umar na bacci ta zame ta hau gyaran gida. Kafin ka ce me ta gama komai, ɗakin da Umar ke ciki ne kawai ya rage mata, jira take yi ta tashi. Tana shiga kuwa ta ga ya tashi ya shiga toilet. Kafin ya fito ta gyara room ɗin, sai kamshi ke tashi. Kayan da zai sa ta ciro masa, yana fitowa yau saboda murnar su Sala za su zo, gashi ta ga Umar yana fushi da ita yana share ta, shi yasa ta je wajensa da niyyar tsane masa jiki. Hana ta yi, fuskarsa ba walwala, juya mata baya ma yayi. Ya gaji da abin da Ikilas ke masa, shi ya ce masa. Duk abin da yake tsakanin su ta rinka gudunsa tamkar wanda akan sa aka fara aure ko kuma akan ta aka fara abin da aka yi. Abin da ya fi ba shi haushi, gudunsa da take yi, tana nuna tsoronsa take ji kamar wani zaki ko aljani. Yanzu dan gulma, saboda ta san baki za su zo, ta zo wani goge masa jiki domin wani munafinci na ta ƙara ɗaga mishi abin da zai zama masa masifa. Hannu ta miƙa sanye ta kawo Na'ima. Cike da masifa Umar ya kalle ta, ba na so. Da ke kike min? Shiru Ikilas sai tana mamakin Umar ɗin fa. Biye mata yake, sai abin da take so yake mata, amma yanzu ya canza. Yau kuwa har da yi mata wani tsawa daga kawai tana tsoron kar ya ƙara mata irin abun nan rannan. Shine fa kawai fa. Wata zuciya ta ce mata, ke Ikilas, kin fa canza masa irin tsiyar da kika dinga yi kullum. Baccin kirki ba kya bari yayi saboda masifa. Bawan Allah ai yayi haƙuri, in wani ne fa da ƙarfi zai miki, amma ko magana ba kya so a miki, sai irin ta lallashi shi yake yi miki. Idan ma ba za ki yarda ki ƙara ba shi kanki ba, to ki bari mana ya samu natsuwa tare da ke, ki kula da mijinki. Umar bai son hayaniya, dama kuma yaya. Sai kin san Umar bai ɗaukar raini, ke kaɗai yake wa haka, yake miki dariya saboda yana son ki. Idan kika yi sake wata ta ƙwace shi da wuri, kuma kin san ba ke kaɗai gare shi ba, gobe gobe kwanakin ki zai ƙare ya koma ɗakin kishiyarki. Umar har ya gama shiryawa, Ikilas na tsaye kamar gunki tana zancen zuci, sai ji yayi ta ce, kutuma ai wallahi ba isa ba. Shiru ta ƙara yana ɗaura agogo, ya ji da ƙarfi ta ce, ƙarya ne, ba zan bari ba. Kallon ta yayi da sauri ya ga dai waje ɗaya take kallo har yanzu. Kafin ya ce komai kuma ta ce, mijina ne ni kaɗai, har da ƙwalla za ta yi kuka. Tsawar da Umar ya daka mata ita ta dawo da ita daga tunaninta. Ke lafiya kike kuwa? Umar ya tambaya. Ta rarrabewa ta yi za ta yi kuka, Umar ya wuce ta yana aiki. Aiki ne bai ishe ki ba. Na wuce ofis ni, idan sa Abdullah sun zo su jira ni kar su tafi. Kallon sa Ikilas sai ta ga yadda Umar ya zuga uban kyau kamar za ta yi kuka. Dan Allah ya Umar ka canza kaya kaji. Akan me? Kallon ka fa za a dinga yi. Menene damuwar ki to? To baka ci komai ba fa. In na dawo zan ci. Shagoba za ta fara masa ya ɗaga mata kafa. Lallai za ta jawo masa jangongon. Buɗe ƙofa yayi zai fita, da sauri ta sha gabansa. To ko kiss ba za ka min ba?
Cuno masa bakin ta yi gaba. Ta so ba shi dariya, amma ya fuske tare da ture ta ya wuce abunsa. Sai dariya yake a ransa, gwara a daidaita mata sahu kawai, in ba haka ba ba za ta canja ba. Kamar za ta yi kuka haka ta dinga zaga ɗakin. Sule ta gyara ta ƙarasa komai, duk hankalinta na kan Umar, kar a yi mata snatching. Fresh milk kawai ta sha da farfesun da ta yi da ya ji yaji. Wanka ta yi ta cakare cikin wata doguwar rigar material cike da kasaita ta fito mai falon gidan. Bata ga kowa ba sai yadda yan aikin gidan. Tsakar gida ta fita tana zagayawa tare da yaba tsaruwar gidan. Sahar fitowa ta yi za ta wuce wurin aiki, ido huɗu suka yi da Ikilas, kallon kallo kai aka yi, kowace na harara yar uwarta. Sai da Ikilas ta je jikin ƙofa ta ce, "Sai na yi wa ubanki kaciya da kwalaba." Ta gudu cikin falo. Shashinta ta koma. 10 minutes later sai ga su Suhaila sun faɗo falon Ikilas da gudu. To, Ikilas dai akwai tsoro. Anti Ikilas, salamu alaikum, mun zo. Nan fa suka dinga hira. Abdallah ya ce, "Anti, nan da 3 weeks zan tafi Russia karatu." Iye, cewar Ikilas, ta shiga yi masa addu'a samun nasara. Sulaim ta ce, "Anti, yau da girkin ki za mu yi lunch." Suhaila ta ce, "Ya Abdallah, an ce fa mu koma da wuri." Harara Ikilas ta maka Suhaila, "Look at you, kamar ba wajen antinki kika zo ba. Ba inda za ku je sai honi ya dawo." Dariya suka sheke da ita. Baran ma Abdallah ya ce, "Kai anti, ko kunya babu?" Murmushi Ikilas sai ta ce, "Yara mu yayyen zamani ne." Wata leda suka miƙa mata, "Gashi," in ji mama. "Lallai Umma bata ba ku komai ku kamin ba?" Suka ce, "Ai ya Umar kawai ta ce mu gaisar banda ke." Murmushi Ikilas sai, "Ku ƙyale tsohuwa, za mu haɗu da ita." Girki ta shirya lafiyayye kala uku, suka ci suka sha, suna ta hira. Nan suka yi sallar azhar da la'asar, suka ce za su tafi gida. Ikilas ta datse ƙofar, "Dole sai ya Umar ya dawo, ba ku isa ku tafi ba." Dole su suka zauna. Wanka Ikilas ta sake ta yi wata dankalalliyar shadda maron, ta sha aiki da farin zare. Kafa ɗauri ta yi, ta yi matuƙar kyau, sarƙa da earring duk farare. Ƙamshinta ya cika gidan gaba ɗaya. Umar ne ya shigo da sallama, da gudu su Sulaim suka rungume shi, sai bin Ikilas da kallo yake, tayi tayi kyau, ga iya kulliya. Suhaila ta ce, "Anti, ga honey ɗin naki fa." Dariya suka yi, Ikilas har da sun koyar da kai wai kunya. Takaddun da ke hannun Umar ya shigo da su ta karɓa, haɗe da magazin. Ledar hannunsa ma karɓa ta ya mata magana a hankali, "Ɗaya tsarabar su Suhaila ce, ɗaya taki ce." Ya wuce room. Dubawa ta yi ta ga wani tsantsararriyar sabuwar laptop ta Apple. Ɗayar ledar kuma kayan zaƙi ne, da gani su ne na su Suhaila. Abdallah ta miƙa wa, "Gashi tsarabar ku." Su Sulaim sai murna suke. Ɗaya bedroom ɗin ta shiga ta adana komai, ta bi shi ɗaya bedroom ɗin, hannunta ɗauke da takardunsa. Ƙarar ruwa ta ji, alamar yana wanka. A durowa ta aje takardun, ta ƙarasa jikin ƙofar toilet ɗin tare da ɗora kanta jikin ƙofar ta ce, "Honey, na shigo na taya ka?" Daga ciki yake, "Allah ya kiyaye min. Please ya Umar, ba zan bari a maka dariya ba, sai dai in za ki bari mu ji daɗi." Shiru ta yi, ta dawo wajen su Sulaim ta yi kus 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 kus. Ba daɗe ba ya fito sanye da jallabiya. Miƙewa suka yi, "Yaya, za mu tafi mu." "To, ku mun gode ko, ku gaida kowa da kowa, sai mun zo." Har mota suka raka su. Ƙara shirin fita Umar yayi. Ikilas na gefen gado tana kallon sa, ya fi ɗazu kyau. Wani takaici ne ya taso wa Ikilas, ta san ma fita zai yi, me bi zance zai je. Kukanta ya ji yana tashi kaɗan kaɗan. Banza ya yi da ita, ya san me take wa kuka. Kofa ya nufa, kafin ya ƙarasa ta riƙa shi ta saki, "Wallahi ba za ka fita ba. Haka kawai me na maka da za ka dinga azabtar da ni? Ko abinci kin ci kake yi, bayan ka bani wahala rannan matarka ta da ke ni, wani mataki ka ɗauka? Shine yanzu za ka dinga min haka?" A nutse ce, "Me kike so na miki, Ikilas? Tun da aka yi abun nan, wani haƙuri ne ban baki ba? Ba lallashin duniya da ban miki ba. Ko da ba za ki bari na sake yi ba, amma ai bai dace ki dinga guduwa na kamar wani dodo ba ko? Dan kin ga ina son ki, ina damuwa da ke. Na san kin yi min ƙoƙari, amma ke a tunaninki abin da kika yi ya dace?" Girgiza kai ta ce, "Gaskiya na san dai to ban yi daidai ba." "Good, amma ai sai ki koma normal ko kamar da. Menene ba kya da labari a harkar nan?" "To ai ni ban san da zafi ba, kuma ai kai ne ka yaudare ni kace da daɗi.
Da daɗi, sanda ni kuma na je na ji da wahala. To ba haƙƙina ba ne? Naka ne mana, kuma sai aka ce kamin mugunta? Bes ne wajenki, dole ki ji, amma kullum rigimar ki daban, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Kin ƙi, daga kuka sai masifa, dare da rana abincin ki kenan, kuka, masifa, kuka, masifa, kullum da abun da kike zuwa da shi. A hankali ta cuno baki ta, To ba sai kai haƙuri ba, kai min uzuri, amma da wuri har ka ɗau mataki. Wani mataki? Gashi zaka fita da dare. Ɗazu da kika ga na fita a ofis aka kira ni, yanzu kuma Sultan ke nema na, za mu je gaishe da iyayen budurwar Raj. Da daren nan? Shi Raj ɗin bai san kuna da mata ba ne? To ba za ka je ba gaskiya, ya canza time ko su je su kaɗai. Me za ki bani idan na zauna? Ka ji ka, sai zan baka abu ne za ka zauna? Kawai na ce mijina ba zai je ba, shi kawai dai zai zauna tare da ni. Gwara ka kira su a waya kawai ka sanar musu, malam, matarka ta hana ka fita. Dariya Umar yayi, lallai sannu mama, ni fa ba wasa nake yi ba, cewar Ikilas. Haka suka dinga yi da Ikilas, ta hana Umar fita saboda ya sa ta farin ciki, ya sa ta farin ciki. Ya kira Sultan kai saboda ya saka ta farin ciki, ya kira Sultan yake cewa, kai, ni fa wifi ta hana ni zuwa, ku je kawai, next time a je da ni. Raci ne ya kunno ashar ya kundumo kutu me mayan mace kawai. Sumi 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 kamar Salihi yana maganganun banza, sai mu zaren banza a wajen yarinya karama tana zare masa ido. Za mu haɗu da kai ai wallahi. Sultan na yi, Rat na yi. Gajiya Umar ya yanke wayarsa gaba ɗaya. Ikilas kanta ta ji ya ƙara girma, gaskiya ta kai mace, ta hana kuma an hannu, sai abin da ta ce da mijinta. Bata san wayo Umar ya mata ba, ba wai za ta iya hana shi ba ne, kawai dan ra'ayinsa ne ya ga dama ya mata dabara domin ya dan samu ya ana. To, abinci ta kawo suka ci suka sha, shirin bacci suka yi, ta ɗauko abin da mama ta aiko da shi ta sha. Umar ya ja ta jikinsa, ta yi lamo a ƙirjinsa. Yana shafa bayan ta ya ce, "Baby na, kin san me?" A'a, cewar Ikilas wacce ke jinta kamar sarauniyar abin da ta ce shi mijinta ke yi. Ci gaba yayi, "Wifi na, Allah ya jarabce ni da sanki, har wata rana sai in ji idan ba umarni kika bani na bi ba ban jin daɗi. Ni na fi so a kira ni da akan da kanta ce in dai akan ki ne. Na fi son a ce mijinta ce." Daɗi ya gama kashe Ikilas, har doro take yi tana wani bababa fafaka. Ni yanzu a duniya babu abin da zaki ce ne ban yi ba. Allah shi ɗewa ya fara yi zai yi kuka, amma ki abin mamaki akan abu kalilan jini na sai da ya hau, bayan kin san an ce a iya ne kaɗai ake jin zafi. Ba komai, ba zan bari na halaka ba, na halaka ba. Yana magana ya gama cire mata kaya tik. Tana so ta hana, tana jin nauyin hakan, yadda shi ke bin umarninta a ce ita ta kasa yi masa biyayya tir da halinta. Haka ta hakura. Ba zan miki dole ba, tunda gobe kwanan ki zai kare. Sa ta sama min natsuwa tunda wacce nake so ta kasa. Da sauri Ikilas ta toshe masa baki ta hanyar zura bakinta cikin nasa, ta ce, haba dan Allah wani, na fa warke dama tuntuni, kawai dama nunawa nake ban warke ba saboda irin zafin da na ji daren nan, amma yanzu kawai ka yi. Kar ki takura kanki ba baby, Sahar na nan gobe. Kuka ta fara masa tana tirje tirje beshit din. Ni dai dan Allah ka daina zancen wancan, ka zo gashi sai yanzu ka yadda kai da shi, gashi kawai na baka. Menene ba zan ma ba a duniya, ka san kuwa yadda nake ji da kai yanzu. Allah sarki miji. To Allah ya haɗa kowa da mai san shi na gaskiya. Dadi Umar ke ji a ransa, ya gama gane Ikilas cikin sauƙi yake mata wayo. Dan Allah kar ka min da zafi irin wancan, cewar Ikilas. Cike da zumuɗi Umar ya fara sarrafa ta, hawaye kawai take tana tsoro. Yana lallashinta da daɗaɗan kalamai ya samu ya shige ta. Yau ma ta ji zafi sosai, sai dai bai kai na farko ba. Albarka kuwa ta sha ta wajen Umar, domin albarka kawai yake sa mata. Shi ya mata wanka da komai, sai farin ciki yake. Suna kwance saman gadon su Umar ya ƙara ƙanƙame wifi. Me kike so na baki? Faɗi ko menene zan yi miki shi a faɗin duniyar nan. Tana kukan shugaba ta ce, ba komai, kawai kai ta sona. Sai kuma wancan matar taka ni ba zan zauna da ita ba. Murmushi yayi ya ce, gashi gobe ɗakin ta zan kwana, ya kenan? Ina alƙawarin da kamin, cewar Ikilas. Tsokanar ta yayi, ni fa ba zan iya cika miki ba. Nufinka da gaske gobe can wurin ta zaka je? Sosai ma kuwa, kin san ba ke kaɗai ce matata ba. Shiru Ikilas ta yi saboda baƙin ciki da ya taso ya tokari ƙahon zuciyarta.
Washe gari da sassafe ta rubuta wa wani mai aiki magani ya so mata. Lallaɓawa ta yi har kicin ɗinsa ta zuba maganin a kowane ruwa da ke firij ɗin da lemuka. Ta bar kicin ɗin. Umar ta shirya tsaf ta raka shi mota ya wuce ofis. Sara ce ta fito tana ta miƙa ta ɗauki ruwa a firij ta kwankwaɗa ta zuba likif a falonta. Ta zuba jigib a falonta dan nan da nan da nan kasala ta rufe ta. Ko yatsa ba ta iya ɗagawa. Ga ta da ranta da lafiya amma kasala ta hana ta motsi. Ikilas na laɓe tana kallon ta. Ruwa ta kwashe duk wanda ta san ta sa wa magani ta juye a toilet ta kai robobin dustbin ta zuba sabbin ruwa a firij ɗin. Wayar wuta ta ɗauka mai maiƙon tsiya. Ikilas ta ɗauki irin wayar da Sahar ta dake ta da ita, sai ta nemo zallar waya ta ƙarfe ta nannaɗe ta, ta nannaɗe ta lafiyayya, ta ɗauko almakashinta da sabuwar reza. Sahar ta samu a falon da tana zaune raƙwaf. Tun da sa ta ga Ikilas da waya ta san yau sai buzunta. Ta kula yarinyar nan muguwa ce, ba ta yafiya. Gashi ta rasa wacce kasala ce ya same ta haka. Nan dai hannun Ikilas ta yi tana sheƙa wa Sahar dariya ta ce, yau za ki ci ubanki da mai yaji da mai da yaji, tunda dai har kika yi min abun da kika min ranar. Ba a min abu a zauna lafiya. Juyi ta yi gaban sa ta ce, kalle ni da kyau, gwamnati ta fi ƙarfin ki. Ke na feki wayewa, na feki gogewa a duniya, na san rayuwa kala kala. Ke wallahi baki isa ki iya yin kishi da gwamnati ba, har ki sa hannu ki iya duka na, to yau za ki ga yadda ake yin duka. Tun tsiro Sahar ta yi daga kujera ta faɗo tim ƙasa. Zama a kiran sai dirshan ta yi wa Sahar tsirara tana ƙyalƙyalewa da dariya, daga ita sai bire da pant. A hakan ma Ikilas tunowa ta yi ba kyau kallon tsiraicin, amma a tsirara za ta yi niyan yi mata. Jibi dan nono kamar kwai. Gaskiya ya Umar ya yi haƙuri haka yake taɓa su. Ta kalle su fa. Hawaye ne ke tsayayowa a idon Sahar saboda baƙin ciki, gashi ba ta iya yin komai, ko yatsanta ba za ta iya raga ba. Wayar ƙarfen nan Ikilas ta fara tafkawa Sahar iya ƙarfinta. Duk inda ta zuba mata bulalar sai fatar ta ɗauki ja. Ihu Sahar ke yi amma Ikilas ta garkame ƙofar. Yan aiki suna so su buɗe amma sun kasa. Ikilas ta ƙi daina dukan Sahar take iya ƙarfinta, babu inda bai fashe ba a jikinta. Ita kanta Ikilas ta sha wahala. Ta haɗa gumi hannunta sai ciwo yake domin duka take tamkar wadda Allah ya aiko ta. Amma ta ƙi bari, tun Sahar na kuka har ta yi shiru ƙarfin kukan babu. Bayan Ikilas ta tabbatar ta rama dukan da ta yi fi wanda Sahar ta yi mata, juyawa ta yi ta ɗauki almakashin ta yanke gashin kan Sahar kusan gaba ɗaya, kaɗan ta bar mata. Fan ɗin ta janye ƙasa ta fara tsaga mazaunan Sahar, sai da ta tsaga ko ina a mazaunan sannan ta ƙyale Sahar, hakan ma wai tausayinta ta ji. Tana tsoron Allah. Kwashe kayanta ta yi ta zubar ta kira Umar a waya. A gabansa ta zauna tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yana ɗagawa ya ce, wifi yanzu nake cewa zan kira ki, ya kike? Ina ta missing ɗinki, me too honey. Ko na zo gida ki bani zuma. Shagwabawa ta fara yi, sai wata rana kullum sai ka dinga yi, ka dinga min wayo kenan. Dariya Umar ya saki, haba waye kuma zai miki wayo? Ni ɗin me ni a'a honi ainihin yanzu na raina wayo na. Hirar soyayya su suke. Ikilas ta ce, honi yanzu yau a ɗakin sa zaka kwana? Eh mana. To ni da wa zan kwana? Ke kaɗai mana. To wai ina alƙawarin mu? Ba na ce ka kori wancan shegiyar matar taka ba, ni ba na son ta ba. Gwara ka auri wata akan na kishi da ita. Haushi Umar ya ji, wato ma bata damu da shi ba har cewa take ya auri wata. Yanzu me kike so ne miki? Kawai ka zo ka cika min alƙawarina. Yau nake so a cika min. Saboda me? Kuka ta fara wanda ke sa Umar zaucewa. Ya isa wifi, ya isa. Zan dawo an jima kaɗan sai na cika miki alƙawarin naki. Bayan sun ɗauki lokaci mai tsawo suka gama wayar, Ikilas buɗe ƙofar ta yi ta ba wa 'yan aiki damar su je su gyara falon Sahar, su gasa mata jiki, su yi mata wanka. Hakan kuwa aka yi. Sahar da ƙyar take takawa, abinci suka bata ta ce su kansu daɗi suka ji gwara ta samu daidai da ita. Sai dariya suke a ɓoye, kowace ta kalli Sahar sai ta yi dariya, amma fa a ɓoye. Baccin wahala Sahar ta dinga yi har ƙarfe 5. Umar ne ya kwankwasa wa Ikilas ƙofa ya dawo da gudu ta dira tsalle ya cafke ta har cilla ta yi suna dariya murna sun ga juna. Sannu da dawowa bebi na. Bakinta ya shiga tsotsa nan suka ɗauki lokaci mai tsawo sai murza mazaunanta yake yi yana mutu abun nan masu laushi. To, kai, wannan abun ba zan iya gani ba, bari dai in ɗan kauce sai in dawo. To, wanka dai suka shiga tare suna wasannin su sai da suka gama komai sannan ta ja Umar har faɗin Sahar ta ce, cika min alƙawari na.
A kwance Umar ya ga Sahar tana maƙurƙususun azaba. "Lafiya?" cewar Umar. Da sauri Ikilas ta ce, "Duka na na rama, kar ka ji komai, cika mata aiki." Dariya Umar ke yadda ya ga Sahar ta turo duwawu baya boɗoɗo boɗoɗo. Kallon ta yi, "Maganin ki kenan Sahar, yanzu kika fara gani. Wifi dan ba mu waje za mu yi sirri." Turo baki ta yi, "Allah ni ban yadda ba, sai dai a yi komai a gabana." Haɗe rai Umar yayi, "Ba wasa, ba wasa nake cewa, ba wasa nake da ke ba. Oya, get out." Da sauri Ikilas ta yi waje tana buga kafafuwa alamar wai ba ta so ta tafi. Kallonta Umar yayi yana jinjina muguntar Ikilas, ya ce, "Sar, ba zan iya rayuwar aure da ke ba, I'm so sorry. Gudun ɗaukan zunubi wanda kike ɗauko wa kanki kullum kina hanyar bin maza. Chance na baki da dama ko zaki shiryu. Ganin ke mai kuɗi ce kina aiki da salary na shiga miki shine kike ganin ke mai kuɗi ce kina aiki da salarin da yake shiga miki shine kike yin ɗauka kika taka dokar Allah, kike yin abin da kika ga dama ko da aurenki. Duk yawon bin mazan da kike yi ina sane da ke. Ki wa kanki faɗa ki tuba. Shi yasa maza ke gudun auren ma'aikata, saboda yawan mata ba sa iya yi wa mazajen su biyayya, ganin suna kama kuɗi kamar yadda kike yi. Kina shigar banza ba kamun kai, zantuka barkatai da maza abokan aiki, ƙawayen banza, ku ne shaye-shaye, bin malamai da sauransu. Wasu mazan kwaɗayi ke jawo musu mace ke raina su. Shi yasa a zaman aure musamman namu na Hausawa ake samun matsala. Wasu matsalar mazan ce saboda sawa mace ido kan kuɗinta da dai sauransu. Wasu kuma mafi yawancin matanmu na Hausawa su ke yin wannan shirmen. Negative thinking kike yi Sahar. Sanin kanki ne ba na zaluntar ki, ba abun da na gaza miki. Ke ga mai kuɗi ko? Na fi ƙarfin dukiyarki wallahi har nawa take. Da a ce normal kike lafiya lau zan zauna da ke ko da ba na son ki. Kar ma ki ce ko dan mace ko wani zai juya ni ne miki wani abu, no. Ni kin fi kowa sanin namijin gaske ne tsayayye. Ba za ki jefa ni cikin wuta ba, Allah ya ƙona ni akan abubuwan da kike yi. Ba zan iya haɗa jiki da ke ba, bani da niyyar wulaƙanta ki ko ci miki mutunci. Takarda da biro ya ɗauko ya rubuta mata saki ɗaya. Kafin ya miƙa ya kira banko ɗakin da sauri ta ƙwace ta jefa. "Gashi, ki ɗauka ki bar min gidan mijina tunda ba na uban." Umar ne ya toshe mata baki da tafin hannuwansa. Shewa da guda suka ji Sahar ta rangada. A yi riri na yi banza a banza. Kai a tunaninka dan na zauna da kai na dawo dan na zauna da kai na dawo gidanka, to kayi mushin tunani. Me ka taɓa yi min? Me ka tsinana min? Dama dan wancan yar tashar matar taka na dawo, kuma banza na ci uwarta. Kai har me kake da shi? Dan kana ganin ka mai kyau, kyau ɗinka ɗin banza, shegu yan bariki, shegiya yar talla a titi, duk mazan tasha sun sha kwalamarki, shegiya. Ikilis sai ta maka mata kallon banza ta ce, "Allah kawo sauƙi honi, da alama ta zare fa. A yi maza a sallame ta, kar ta fara doka da yaƙe-yaƙe a gidan." Duk da ciwon da ke damun Sara sai da ta yi kukan kura ta shaƙo Ikilas. Umar ya ƙwace Ikilas ɗinsa tare da ɗora wa Sara sabon mari, ya nuna ta da yatsa, "Ke kiyaye taɓa jikin matata." Taɓe baki Ikilas sai, "Mu je me mu je na baka zuma, ka ji hubbi? Yau sai ka samu sau 30 zan baka. Tun a first round za ka samu sau 20." Dariya suka yi gaba ɗayansu banda Sahar da ke huci tamkar kumurciyar maciji. Ikilas ta nuna Umar da yatsa ta kalli sa ta ce, "Kin ga wannan babban goro sai magogin ƙarfe ya fi ƙarfin ya tsoma zare ya tsoma abun nashi a cikin wannan. No, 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 ƙofar wannan wurin package ɗinsa ya fi ƙarfin ya ƙarya kike yi." Janta Umar ya mu je, ƙyale ta haka wuce, ai maganan ya mata yawa. Sahar ce ta yi magana, "Wallahi wallahi wallahi ni Sahar na ci washin sai kin bar gidan nan, kuma sai na batar da kamanninki ma, sai suna shafe komai naki a doron ƙasa don uwarki. Wallahi in dai har uwata ta haife ni da jini sai na tozarta ki a idon duniya, mu zuba ni da ke shege ga fasa." Ikilas ta ƙare mata kallo ta ce, "Idan kin fasa ba kya ƙaunar uwarki da tsohon banza."
Idan kin fasa, Allah ya tsine wa uwarki. Na ci uwarki a iskanci kawai, tsoron Allah muke saboda lahira. Na fi ki da jahilcin banza, jahilar banza kawai. Ikilas duk kurin da take yi da cika baki, ganin Umar na kusa ne, wai ita shegiya. Janta Umar yayi har da ƙwacewa, "Ka bar ni, ka bar ni da matsayaciya wallahi. Wai baka bata labarin wace ce gwamnati ba ne ma kamun nan ke?" Bari in gaya miki, ba fa da iya Hausawa kawai nake gogawa ba. Ki sani, ki taimaka wa kanki, ki wuce gidan ubanki tun kafin na sako wando da Umar da rigarsa na feɗe miki ‘yan hanji a nan gurin. Yanzu na yo waje da kwakwalwarki gabaki ɗaya ta fita. Ikilar har da matsawa jikin Sar don ta ga Umar na kusa, ta ce, "Honi, kamin aska na cire wa shegiya belin gaba." Me belin? Belin gaba? To, dariya Umar ke yi sosai ganin yadda Ikilas ke kuri, wanda da ta ga Umar zai yi waje za ta rako shi, tana wayan cewa kawai yanzu ma ta ƙofar ƙafarsa ce yayi zai yi cara ta riko shi, dole a gaban ka za a yi ita ɗin banza. A hankali ba tare da sa ta kula ba ta raɗa wa Umar, "Karfa ka tafi, ka san za ta iya zane ni." Sai da Ikilas ta gama kurinta sannan suka ƙyale har na sake-saken yadda za ta yi maganin Ikilas. Kayanta ta haɗa kaf ta bar gidan Umar. Sar na zuwa gida ta shirya ƙarya da gaskiya dukan da Ikilas ta yi mata, cewa ta yi Umar ne ya mata shi. Iyayenta suka ce ba za su yadda ba. Nan take suka kira babba suka zazzaga masa masifa tare da sanar masa abin da Umar ya yi wa Sara. Da ƙyar ya ba su haƙuri, ya ce su jira shi, next week zai taso daga Russia zai dawo Najeriya. Ikilas murna kamar ta kashe kanta tsabagen farin ciki, daga ita sai Umar ɗinta. Sai da ta yi nafila raka'a biyu ta yi musu addu'ar zaman lafiya da kare su daga mahasada. Umar sai daɗi yake ji yadda ya ga Ikilas na kishinsa da ƙaunarsa, shi kam ya yi dace. Wanka Ikilas ta sake kamar ‘yar agwagwa, ta sa dan kwaleliyar rigarta mai dogon hannu da kaɗan ta haura mazaunanta, ta baza gashin kan nan ya yi kyau sosai. Yau ba takura mai falo ta rungumo Umar har can ta ce, "Zauna oga honi, yau sai ka ƙoshi da rawa." Shi dai Umar sai dariya Ikilas ke bashi. Manyan speakers Ikilas ta jona da phone ɗinta, zafafan waƙoƙi sababbi ta kunna kamar za ta fasa gidan tsabagen kiɗa. Su kansu ma'aikatan gidan tunani suke yau wani abin farin ciki ne ya faru a gidan oga haka, domin ga dukkan alamu ana cikin nishaɗi. Baya Ikilas ta juya wa Umar wanda ke hakimci akan ɗaya daga cikin hinkima hinkiman kujeru da ke girki a falon. Ikilas tsatsiyar rawa take takawa, Umar birge mai nishadi idan kana kallo. Rawar ƙabilun nan take ta masa iri-iri cikin natsuwa. Hip hop dance ta koma yayin da take karairaya jiki, tuni ta ƙara sacewa Umar tunaninsa gaba ɗaya. Kashe kiɗan yayi ba tare da ya ce komai ba, ya sunkuci a barsa sai bedroom. "Gaskiya kina burge ni." Bedroom ya dire ta saman bed yana mata takulkuli, sai dariya suke yi. Wani mayan kallon Umar ya mata wanda Ikilas da ta ga irin wannan kallon ta san me yake nufi. Umar ya ce, "Wifi, tallan nan ya lalata ki da yawa, ko kunya ta ba kya ji?" Murmushinta mai kyau ta saki da godewa Allah ma da ya kare mata imaninta bata aikata komai a rayuwa ba. "Ni da ka ganni ba komai ke bani kunya ba dama. Kuma ma ai wata rana ina jin kunyarka, ka san na saba da kai, shi yasa bana ɓoye ma komai. Tunda kai na yi wa rashin kunyar, ai duk ɗaya za mu ce ta tadda mu je mu. Kunya ce da kai kai ɗin? Ai bai in kuma rashin kunya kake magana, ko kafar ka ban kama ba. To na ji, faɗa min ni wace rashin kunyar ne miki?" Cewar Umar. Kallonsa ta yi tare da yin wani fari tana juya idanuwanta masu kita Umar. "See you, kana danna yar mitsitsiyar yarinya a bed kana sambatinka. Rannan ma ina jin ka fa, ƙyale ka ne dan kawai na ji zafi ne, amma wace kyauta ce kace za ka min? Abubuwan da kace ka bani duka na riƙe. Ko in gwada maka yadda ka rinka yi?" Gwada masa ta fara yi. "Oh baby, my wife, ah, na baki garin Abuja, ke da Kano State ma, in fact Najeriya duk zan saya miki jirgi, motoci da gidaje na. Ni darling duk a Haka fa ka rinka yi fa. Dariya Umar ke sosai, ƙaryar da Ikilas ta sambaɗo masa. Ya san yayi sambato amma bai riko da cities ba, bai kirgo da garuruka ba, domin baya da iko da zai bata kyautan su. Ki ji tsoron Allah Wifi, yaushe na ce haka? Oh, to ai lokacin kai baka ƙasar nan, ka lula daɗi wall. Amma wai kana zancen wai a kira ka mai kunya. Tab, kai ɗin wallahi kai kan baka da kunya. Wani tabo ne ban sani ba a jikinka zaka dinga min pretending? Ka fito min a mutum sak, ba wani kwane-kwane, kawai ka faɗa min gaskiya. To na ji, amma ban yarda ba. In kin isa zo a ƙara yi a ji idan zan yi sambatu wannan lokacin. Ai na daina sambatu, ni kuma na ce dole sai ka yi. Musu ne ya kaure tsakaninsu, shi yana ƙara yi ba zai yi sambatu ba, ita Kilas kuma tana wallahi wallahi sai yayi. To a haka dai tana yana a bar shi ya ƙara yi ba zai sambatu ba, ya yi yawa. Ikilas wayo bata gane ba, ya rinka mata wayo yana lallabinta, ai ba zai yi sambatu ba, tana wallahi zai yi in ya ce zai yi, tana a'a ba zai yi sambatu, yana ba zai yi sambatu ba, tana zai yi. A haka da ya ci gaba da yi wa Ikilas wayo bata gane ba, ta ce duk ba daɗi, duk da ba daɗi nake ji ba, azaba nake sha yau ɗin nan, yau sai an ƙure wanda bai da gaskiya. Ka san kuwa irin sambatun da kake min har kuka kake, Allah ka yi kuka fa. To yau ka ce ba za ka yi ba ko? Haba malam, dole sai ka yi sambatu. Yarinya ai wancan dan ban shirya ba ne, amma wannan ba wani sambatu. A haka ya rinka jan Ikilas sai yadda ita dole sai ta ƙure ƙarya. Da suka fara ma jajircewa ta yi iya fasaha ta nuna wa Umar wai duk dan yayi sambatu ta ƙure shi. Sambatu Umar ke mata sosai, tana ta ƙara jajircewa. Ai kuwa Umar bai san sanda sai wajen asuba ya ƙyale ta. Baya gajiya da Ikilas sam. Ikilas kam yau sai murna take tana na ƙure ka Allah sai sambatu kake wo wai ai ai dama na faɗa ma ni ce fa gwamnati ikon Allah. Umar murmushi yayi, to naji kin ƙure ni, ai zan rama ne, ke ma zaki fi zaki wanda ya fi na wata rana. Suna samun natsuwa rungume juna suka yi a tare. Umar yana wasa da dukiyar fulaninta. Ta ce honi ka san me, sai kin faɗa, cewar Umar. Allah ka ga na ka ga yau da kai min ban ji zafi kamar na ranan ba. Daɗi daɗi kuma zafi zafi haka na dinga ji. Sai na ji kamar kwakwalwata za ta buga. Dariya ta ba Umar sosai. Ikilas ba a yi one minute ba sai dariya. Shi yasa yake matuƙar ƙaunarsa, tana birge shi koyaushe, nishaɗi take sa shi. Shi yasa ko ya je ofis baya iya aikin sai tunanin matarsa. Shi kaɗai zaka ga yana murmushi shi kaɗai. To nes idan mun yi daɗin zaki ji gaba ɗaya ma ba ma zafi zafi ba, daɗi daɗi ne har daɗi duka. Tab, ai kuwa za a je ni a maƙwabta. Kai na yau ma fa jurewa kawai na yi, amma Allah na kusan yin murmushi. Murmushi Umar ya yana bubbuga mazaunanta kamar jariri, ya ce bacci kin yi maza ki bacci kin ji. Haka suka kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali har Ikilas shafe 2 weeks gidan Umar. Babba ne ya sauko a gida Najeriya, kwanansa ɗaya, ya ce Umar ya zo yana son ganin sa. Wankan sukari suka ɗauka shi da Ikilas, ta sa atamfa blue, riga da skirt. Ya sa shadda light blue, sai kamshi suke kamar ka sace su su gudu. Wata dalleliyar mota ya zaɓa cikin jerin sabbin motocin da ya sake dal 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 da su. Bayan mota suka shiga, direba na tuƙa su. Hannunsu sakale da na juna, Ikilas na kwance a kafaɗar Umar. Tana lumshe ido, sanyin AC na ratsa su. Minti kaɗan Umar zai juyo ya haɗe bakin su wuri ɗaya yana tsotsa. Haka har suka je gida. Tun daga nesa Ikilas ke kwala sallama sai murtuƙewa take yi. Su Sahala suka gani Abdallah zai kai su Islamiya, da gudu suka rungumi Ikilas da murna. Abdallah kuwa a zuciyarsa ya ce bari na tsokani ya Umar. Ikilas ya miƙa wa hannu wai su gaisa. Umar bige hannun Abdallah yana zazzaga masa bala'i. Mama ce ta fito, kai kuma lafiya? Daga zuwa zaka cika mana gida da faɗa. Abdallah yana dariya, ƙyale shi mama, wai daga na tsokane shi shine fa yake wannan faɗan. Dalla malam, get lost. Na ga alama baka san me kake ba, cewar Umar. Da sauri cike da ladabi da kunya Ikilarsa duka har ƙasa ta gaishe da mama. Mama sai daɗi take ji, ta yi suruka 'yar mutunci mai kula da ɗanta. Just 2 weeks amma Umar har ya yi ƙiba, ya ƙara wani fresh da kyau. Da gudu Sulaim ta kirawo Ummi, ta fito tana a a a a amarsu amarsu ce ta ango nawa. Ummi ai mun yi fushi, cewar Umar. Haba dai, kai ka isa har ka sa Umar ya gaisar da Ummi. Har ƙasa Umar ya tsuguna ya gaisar da Ummi. Tana tsokanar sa, ango wannan ƙiba haka kayi wani ja da kai, mai Ikilas ke baka ne?
Tsugunawa ya yi kusa da Ikilas ya raɗa mata, "Ki faɗa wa Ummi irin zumar da nake sha." Hararar wasa Ikilas ta yi masa, ita ma hankali ta ce, "Za fa ka sa mu ji kunya, so what?" cewar Umar. Ummi ce ta ce, "Halina da yaran nan kenan, sai ana abin arziki su fara na tsiya. Ku ba ko kunya ne? Komai naku babu kunya." Mama ta ce, "Za su koma inda suka fito yanzu ai idan suka sake." Ikilas har da sun koyar da kai ƙasa wai kunyar mama. Umar zama ya kusa da Ikilas ya ɗan bigi kafaɗarta da tasa kafaɗar. Jibarta kamar gaske wai kunya sai gulmar tsiya. Murmushi ta yi ta kalle shi da gefen ido ta yi masa signa irin na bari sai mun keɓe mu biyu za ka gane kuranka. Wurin Ummi Ikilas ta matsa, "'Yar tsohuwa, ya kike? Shine kika manta da ni ko? Ke rufe min baki ja'ira, kin samu miji kin manta da kowa sai mu za mu bi ki hira." Hmm? Hira suke yi sai ga babba ya fito daga shashinsa, shi ma ya yi matuƙar jin daɗin ganin Umar ɗinsa ya samu natsuwa. Zama ya a ɗaya daga cikin kujerun falon. Cike da ladabi suka gaisa yana ta sa musu albarka. "Babana, saboda kai na da ƙasar nan ka yi laifi," cewar babba. "Yanzu idan ba banda abinka babana, da hankalinka kai wa 'yar mutane duka haka, wannan wace mugunta ce? Ai gwara da ka sake ta ka ƙyale ta ba baka dake ta ba, tunda ka sake ta ba girman ka ba ne. Iyayenta sun faɗa min komai." Nan babba ya ba su labarin yadda suka yi da iyayen Sahar. Ummi da mama taɓe baki suka yi, sun ji daɗin sakin da Umar ya yi wa Sahar, gwara haka. Umar a hankali ya ce, "Babba, ka san duka ba halina ba ne, ba ni na riƙe ta ba, abubuwan da take min ne sun yi yawa shi yasa na sake ta. Ku kanku kuna da labarin abun da take yi. To Umar, waye zai dake ta idan ba kai ba? Ni dan ka sake ta bai dame ni ba, ka yi min daidai. Babu mai iya zama da Sahar tana wannan lalatar." Ikilas cike da ladabi ta ce, "Babban, ni ce na zane ta." Sallati su Ummi suka saki suna mamaki. Ikilas ta ce, "Eh Allah babban, ni nan ba zan iya kishi da wata ba, musamman Sahar. Ka san inda ta kama ni ta yi min duka ta farfasa min jikina." Ta kalli Umar, "Ko ya Umar?" Kai ya ɗaga ya ce, "Eh babba." Ikilas ce ta rama dukanta. Murmushi babba, "To ta yaya kika iya dukan Sahar haka?" Dariya Ikilas sai ta ce, "Allah dan babba ba ku san mugunta na ba ne shi yasa a ruwa na sa mata ƙwaya ta sha cikin ta ya koma weak, ko ya hatsa ba ta iya motsawa, na cika mata aiki da wayar wuta ta ƙarfe." Nan Ikilas ta bada labarin, kowa dariya yake yadda Ikilas har gwadawa ta yi yadda ta yi wa Sahar, amma bata ce ta yanka mata mazaunanta ba. Ci gaba ta yi, "Dama kuma ya Umar ya ce zai kore ta babba, ni kuwa na ƙara zuga shi ya sake ta." Kowanne na ɗakin mamaki mamaki Ikilas take bashi. Suna ta mamakin Ikilas har Umar dan bai san ta sa wa Sahar ƙwaya ba. Dama yayi mamakin ya aka Ikilas ta iya yi wa Sahar duka haka. Ummi ce ta zuba Ikilas rankwashi, "Rufe mana baki sha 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 mara kunya. Wato kai Umaru ina ganin ka mai hankali shine ka biye wa wata Ikilas ka saki uwar gidanka ko?" Murmushi babba yi, "A'a Ummi, ki ƙyale min yata, ni ta yi min daidai, gashi mijinta ya samu kwanciyar hankali." A shagube Ikilas ta ce, "Babba, ita Ummi fa a daina so ta daina so na, amma fa baka ga abin da wannan Sahar ɗin ke wa ya Umar ba." Mama ce ta yi dariyar jin daɗi, Umar fa ya yi dacin mai son sa. Ta ce, "Kai ka kula min yata, ta yi min daidai, saboda kar ku takura mata, ni ba na fatan haɗa zuriya da su Sahar, Allah raka tage gona." Daɗi Ikilas ta ji tana farin ciki ta ce, "Allah bar mana babanmu." Babba ya ce yana dariya, "Wato mu a kashe mu ko?" Kanta ƙasa ta ce, "Haba haba dai babba, ai ba mu isa mu ce haka ba, kai gayya ne ai, kai na daban ne." Ummu ce ta shige rum, kya ji da shi ja'ira yarinya. Hira suka yi sosai da babba, sannan ya miƙe yana ta fita, yana na fita ni, idan na dawo da wuri shikenan, idan kuma ban dawo ba ku gaida gida. Ikilas ta ce, "Za mu iya jiran kama babba, ko kwana za mu yi?" Da sauri Umar ya ce, "Kwana fa kika ce, ba da ni ba." "To ni sai na kwana," cewar Ikilas. "Haba yarinya, kafa ta kafarki, da gidanmu za mu kwana, gidan wasu a'a ba zai yiwu ba." Mama ce ta maƙe Umar baki, "Mara kunya kawai, a gaban mu kake wannan magana? Ni ban san yaushe ka dawo haka ba ma wallahi. Nan gidan ne gidan wasu saboda kai ka yi aure mai gida ko? Ka manta yadda ka dawo ka tare mana anan? Allah ya kyauta," cewar babba. "Babana, ka fi tsare kafarka yanzu ko?"
Ya ma kyau. Salim arziki ya bunƙasa, ya yi wata uwar ƙiba da kyau, sai fantamawa yake. Ya haɗu da wata zuƙaƙƙiyar cakulet ce mai suna Jannat, har an tsaye da ranar bikinsu. Ummi su ne kan gaba wurin kula da komai. Sa'ad ta warke sosai, inda ta ci gaba da duniyancinta kamar kullum. Wani sabon alhaji ta samu mai kuɗin gaske, Honorable Saminu, a wani katafaren hotel da ke Abuja ta je ta taya shi kwana. Suna room ɗinsu suna aikata masha a Honorable ya faki idon Sa'ad, ya zuba mata wani green magani a gaban ta, sannan ya ci gaba da shagalinsa. Bayan ya natsu wanka ya ci, ya ce mata zai je ya dawo, ashe guduwa ya yi. Abin da Sara bata sani ba, Honorable Saminu hamshakin matsafi ne, ta hanyar saduwa da mata yake kuɗin tsafi. Bai daɗe da tafiya ba ta miƙe, ita ma ta yi wanka, ta shirya fes, ta kwashi kuɗin da ya bata, ta sauka ta hau motarta, har ta bar masa short note kan bed: "Na wuce wurin aiki, ka kira ni a waya." Tun da Sara ta fara tuƙi, wani ƙaiƙayi ya fara damunta a gabanta. Tun tana so sa hankalinta a hankali hankali har ta koma da ƙarfi. Da ƙyar ta kai kan gida, da gudu ta faɗa falon su tana ihu da susa. Ɗakin Ummi Kira ta shiga, suna ta hirar su. Ummi na ƙara jan hankalinta kan ladabi da biyayya da kula da miji. Ikilas ta ce ta Ummi, kina ɓata bakin ki wallahi. Ai duk na wuce nan wajen a karatuna. Ina son mijina, ta yaya ba zan kula da abina ba? Na ba shi jin daɗi, na ba shi kulawa, na ba shi komai. Ni fa ko yanzu ji nake yi na fi ƙarfin na yi aikin gwamnati in dai Allah ya hore min miji, kuma shi mijin ya san me yake, yana son yana sauƙi haƙoƙinsa, yana min komai na rayuwata daidai iya ƙarfinsa. Me zan yi da wani aikin gwamnati? Na haƙura. Kin ga Ummi, komai tsadar abu ya Umar yana min yi min yake yi. Jin daɗin duniya na same shi. Dalilin haka yasa na sa masa honi zuma zaki jarumina. Ummi salati da sallar lammi Ummi ke yi. Ikilas ko a jikinta tana Ummi dariya, tana ma Ummi dariya. Ta ce, "Ummi, ni dama saboda ku nake son aikin gwamnati na taimaka muku a mu samu rafin asiri. Sai gashi Allah ya rufa mana asiri, komai mun samu. Ga karatun Suhaila, jibi irin school ɗin da Suhaila ke zuwa mai tsada, jistura, ai mun samu, sai dai godiyar Allah." Ummi ta ce aikin ma na mata yana da muhimmanci ƙwarai ta wani ɓangaren, sai dai kawai na wasu bashi da amfani, yadda wasu matan ke kauce hanya saboda neman kuɗi, su je suna masha'arsu da aikata sabon Allah. Ikilas ta ce, "Kuma Ummi, kin san wani abun haushi? Wasu matan idan miji ya ci su zaɓa aure ko kuma aiki, idan suka kashe aurensu sai ka ji sun ce aiki. Idan suka kashe aurensu sai su faɗa hanyar banza. Wasu mazan kuma suna cikin talauci, mace ta yi karatunta tana aiki, suna rufawa juna asiri, sai ki ga ya sa mata ido a kuɗin. Ba zaman lafiya sai in za ta bashi kuɗi, bayan baya iya sauke mata haƙoƙinta da Allah ya ce. Matsaloli dai ga su nan, sai Allah da ya kyauta kawai al'amarin rayuwarmu na yau da kullum." Umar ne ya bar wajen mama ya dawo wajen Ikilas da ke ɗakin Ummi. Kwanciya Umar ya yi kan cinyar Ikilas, rashe ya rashe Ikilas har da sunkuyawa tana shafa wa somarsa. "Honi, ya aka yi ne? Me kake so?" "Yunwa," cewar Umar. "Da wuri haka? Bari to na tashi kaji dan bebi na," Ikilas ta furta. "Barin tashi kaji dan bebi na," Ikilas ta furta. Ummi sakin baki ta yi, ta ciro dan kwalinta ta maka wa Ikilas, ta ƙara maka wa Umar da ke kwance jikin Ikilas. Sai dariya suke wa Ummi. Marasa kunyan ƙarshen zamani. "Ku bar min ɗaki na, fitanannu kawai." Ikilas ta ce, "Ba inda za mu, bari ma ki gani." Miƙewa Ikilas ta yi, "Bari na kawo mana abinci sai ku yi," cewar Ummi. Abinci Ikilas ta kawo musu ita da Umar, sai lallashi take yi tana bashi a baki. Shi kuwa sai shagwaba yake mata tamkar jariri. Ummi na kallon su tana mamakin rashin kunyar su Umar. Mama ce ta shigo tana ta ga abin da su Ikilas suke yi. "Ku kuma me haka? Ke ma Ummi baki kore su waje ba? Ki kore su waje mana, ke ƙyale su a ɗakin ki." Ummi ta ce, "Ƙyale su, wannan ir banzar ce mara kunya fitsararriya." Ta ce, "Ba inda za su, na zo kiran su ne mu ci abinci. Shi ma kamar gidansu, har sun ebo suna cin abincin," mama ta furta. Ummi nuna Ikilas sai da ɗan kwalin hannunta, "Kin ga wannan tantiriyar ta je ta ɗebo masa, jibi abin da Umaru ke kamar shine macen." Ficewa mama ta ita kunya ma suke bata.
Suna yin sallar azahar Ikilas ta koma ɗakin mama. Time ɗin Umar bai dawo daga masallaci ba. Mama na ganin ta ce, "Wallahi fitar min daga ɗaki yanzu, za ku zo ku ne a daddabe ni." "Kai mama, bacci fa na zo yi, Ummi ce ta koro ni." "Zo ki kwanta to, ni dama makwabta zan shiga, barka, yanzu zan dawo, kin ji?" Mama ta yi waje tana saka hijabinta. Umar na dawowa ɗakin mama ya nufa. Ikilas ya gani har ta yi nisa a bacci. Hawa gadon ya yi tare da buga jikin bed ɗin. Fegigi ta tashi idan ta cike da bacci, a shagwaɓe ta ce, "Ka ɗauki hakkina gaskiya, ba fa za ki yi bacci ba, ni ma haka kike zuwa kina min." Miƙa Ikilas sai me jan hankali, me miƙa ta mai jan hankali da ɗaga masa tunaninsa da waye waye. To duka duka dai a nan zan dakata a littafi na 10, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, saboda na ga kamar wani abu yana shirin ya faru a wannan gurin. Kar wani abu ya faru a wannan gurin, zan tattara yanawa yanawa daga wannan gurin, samu guri in tafi a wancan gurin, daga gurin kuma kar a yi gurin, tunda gurin zai kasance da gurin, bari in tattara gurin in yi gurin. A in tattara ko matsayina in ware nake nufi. To duka duka dai a nan muka dakata, sai mun haɗa littafi na 10 da jin yadda za ta kaya. Kada ku manta fa har kullum ni naku Abubakar Sadiq namiji 1K tare da ku, tare da Asman Babba, ita ce ta rubuto muku littafin Yama ma'aikatar gwamnati. Ta Allah da ya kyauta, Allah kuma ya shirya da mu shiri irin na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa, Allah ya ilmantar da mu da ilmantarwansa, Allah ya ba mu albarkan annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'asalam.